أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan an sha ruwa lafiya. Muna addu'a Allah ya amsa ibadunmu ya kuma sanya mu cikin 'yantattun wannan wata mai albarka. Tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai taken Ƙur'ani da Rayuwa, wanda yanzu haka baƙonmu, ko na ce wanda zai zamto ya gabatar da shi wannan shiri ɗin, yana tare da mu, shine a Sheikh Saleh. Akaramakallah, fatan kun iso lafiya.
Barka dai Malam Yahaya, barka dai.
To masha Allah. To insha Allah ba tare da tsawaitawa ba za mu shiga kai tsaye cikin shi wannan shiri ɗin. Kamar yadda muka ambata, taken shirin shine Ƙur'ani da Rayuwa. To akaramakallah, za mu so mu san tun da muna cikin watan Ramadan, kuma wata ne mai muhimmanci a cikin watannin musulunci, ko mu ce yana daga cikin arba'atun hurum.
Na'am.
To za mu so mu san cewa ko akwai wani abu wanda ya kamata a lizimce shi a cikin wata ɗin saboda muhimmancin shi wata ɗin da muke ciki, insha Allah.
Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Na'am.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير.
Na'am.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am.
وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين.
Ilahi ya Allah.
Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ina yi wa dukkanin yan uwa wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci barka da shigowar wannan wata mai alfarma na Ramadan, wato watan Ramadan, wato ana cewa shaharu Ramadan, kamar yadda manzo mai tsira da aminci, ko kuma in ce wato Imam Jafar Sadiq alaihi salam, waɗansu a wajen shi sun ce wato Ramadan, sai yake ce musu kada ku ce Ramadan, domin shi Ramadan suna ne na Allah subhanahu wataala, ɗaya daga cikin sunaye ne na Allah subhanahu wataala.
Na'am. Na'am.
Sai dai ku ce shaharu Ramadan, wato watan Ramadana, in ji Imam Jafar Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Domin idan kuka ce Ramadan kuna nufin watan Ramadan, to ai shi yana gushewa, wato wata ne da yake zuwa yake wato yake karewa. To amma suna ne na Allah subhanahu wataala shi Ramadan.
Na'am.
Dole ne za a ce shaharu Ramadan, ba za a ce Ramadan ba shi kadai.
Na'am.
To wannan kenan a taƙaice, sai dai a ce wato watan Ramadana.
Na'am. Wato shi kaɗai ka ce kawai Ramadan bai dace ba.
Yawwa, yawwa, sai ka yi wato idafa, ka jingina shi yau wata ɗin zuwa ga wato shi sa ake ce masa watan Allah subhanahu wata'ala.
Da shi wata ɗin. Na'am.
Sannan kuma wani ɗan gyara haka a cikin ɗan gabatarwar dokai, wato shi Ramadan, watan Ramadan baya daga cikin wato arba'atu hurum.
Arba'atun. Na'am.
Arba'atu hurum, wato Rajab shi daban yake, akwai guda uku wanda suna tare, wanda akwai Muharram, akwai wato Zulqa'ada, akwai kuma Zulhijja.
Na'am. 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 Na'am.
To waɗannan guda huɗu su ne arba'atu hurum, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin littafin shi, wato inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atun hurum.
Na'am. Na'am.
Inji Allah subhanahu wa ta'ala, wato lallai wato watanni, wato adadin watanni a wajen Allah subhanahu wa ta'ala su ne guda 12 tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sammai da ƙasai, ya zama na cewa akwai wannan watannin guda 12.
Na'am.
Sannan a cikinsu akwai guda huɗu wanda suke suna da alfarma. Wannan guda hudun kwa su ne akwai Rajab a ciki, akwai Muharram, akwai Zulqa'ada, akwai Zulhijja. Waɗannan su ne guda huɗu. Amma shi Ramadan wata ne na musamman wanda yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, amma baya daga cikin wato watanni wannan guda huɗu din.
Na'am. Na'am. To masha
To saboda haka shi sa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin shi mai tsarki, wato Suratul Baqara aya ta 80 185, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin wato lokacin da ya saukar da shi wannan Alkur'ani a wannan wata ne. Isa Allah subhanahu wa ta'ala ke ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
Na'am.
Wato watan Ramadana shine watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin shi Alkur'ani. A cikin Alkur'ani akwai shari'a ga dukkan mutane gabaki ɗayansu, ba a ware waɗansu an bar waɗansu ba.
Na'am.
Sannan kuma yake cewa akwai bayani wanda yake wannan bayani ɗin daga shari'a ne, kuma wato shi Alkur'ani littafi ne wanda yake rarrabewa tsakanin gaskiya da kuma ƙarya, tsakanin daidai da abin da yake ba daidai ba.
Na'am.
To saboda haka shi wannan wata da muke ciki na Ramadan, wanda kuma ya yi daidai da lokacin da ya zama cewa muka fara gabatar da wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa, za mu ga cewa wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi kaka ga abin da ya shafi bayi. Wato za mu ga cewa bisa al'ada, a bisa ɗabi'a, za mu ga akwai waɗansu abubuwa da a rayuwa ana cewa waɗannan abubuwan suna da kaka.
Na'am.
Wato wani lokaci ne wanda ake cin amfani na musamman idan muka koma ga manoma, lokaci ne da ake cin amfani na noma da aka yi.
Na'am.
Ana murna, ana farin ciki. To saboda haka za mu ga shi watan Ramadan, za mu ga yana da shimfiɗa. Wannan shimfiɗar tashi kuwa ya fara tun daga wato abin da ya shafi watan Rajab, watan Sha'abana, duk shimfiɗa ne na shi watan wato Ramadan.
Na watan Ramadan. Na'am.
To saboda haka za mu yi amfani da wannan dama ɗin, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin bayin shi wanda wato yake ‘yanta su a cikin wannan wata daga wato azabar shi zuwa ga rahamar shi, sannan kuma daga fushin shi zuwa ga yardar shi.
Ilahi.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga cikin ƙunci da muke ciki, wato na talauci zuwa ga wadata, da kuma farin ciki, wato daga baƙin ciki zuwa farin ciki, da kuma abin da ya shafi rashin zaman lafiya zuwa ga wato zaman lafiya.
Ilahi.
Duk wannan wata dama ce da ya kamata a ce mun ƙara ƙoƙari, mun ƙara wato ba da himma wajen neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala da kuma roƙon shi da ya yaye mana dukkan wani damuwa da yake damun mu, wanda ba su da lafiya cikin mu. Allah subhanahu wa ta'ala albarkacin wannan wata, alfarman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidan shi, Allah ta'ala ya ba su lafiya, wanda suke da ita kuma Allah ta'ala ya ƙara musu.
Amin.
Saboda haka wannan wata kaka ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na wato Imam Jafar Sadiq alaihi salam a cikin Kafi, juz'i na 2 shafi na 630, yake cewa wato hadisi ne na Imam Jafar Sadiq alaihi salam dangane da shi wannan wata.
Amin. Na'am.
Yake ce ana Abi Abdullahi alaihi salam annahu qala li kulli shay'in rabi'un wa rabi'ul qur'ani shaharu Ramadan.
Na'am.
Wato kowane abu Yana da kaka irin tashi, amma kaka na wato Alkur'ani, wannan littafi ɗin mai girma, wanda littafi ne daga wajen Allah subhanahu wata'ala zuwa ga annabin ƙarshe, sai ya zama shi Ramadana shine abin da ya shafi wato kakashi.
Na'am.
Watan Ramadana shine kaka na Alkur'ani, wato wata ne da za a ƙara wato shi sa littafin Allah subhanahu wata'ala a gaba wajen karanta shi da fahimtar ma'anonin da suke ciki, da kuma wato ƙoƙari na wajen wato gano me yasa Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzan ƙarshe wato Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da wannan littafi na Alƙur'ani.
Na Alƙur'ani mai girma. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Wannan kenan. Sannan kuma har wala yau akwai wato wani hadisi ɗin shi ma daga shi kuma daga wato Abul Hassan ne Ali bin Musa Rida, wato Imam Rida alaihi salam, shi ma dai a cikin wato Biharul Anwar ne na Allama Majalisi yake cewa alhassanatu fi shahri Ramadana maqabulatun, wato ayyuka na alkhairi a cikin wannan wata na Ramadana, to Allah subhanahu wata'ala wato karɓaɓɓu ne a wajen Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Wasayyi'atu fihi maghfuratun, sannan abin da ya shafi ayyuka wanda suke wato marasa kyau na sabo ga Allah subhanahu wata'ala, su kuma Allah ta'ala yana gafara ga duk wanda ya yi su. Amma iya ƙoƙari ya zama na cewa bawa kada ya saba wa Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan wata, sai dai idan bai sani ba. Wannan kuma shi ma'azuri ne dangane da haka, saboda Allah subhanahu wata'ala bai halicce shi mala'ika ba ko kuma ma'asumi.
Na'am.
Allah ya halicci mutum mai yin wato abin da ya shafi kuskure ne, ba tare wato da ya zama na cewa shi an ɗora masa, shi ba ɗora masa taklifi irin wanda aka ɗora ma'asumi ba ko kuma mala'ika.
Kuskure ne.
Saboda haka mutum yana iya yin laifi, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa masa ƙofar tuba, wato ƙofar tuba a buɗe take. Wannan kuma lutufi ne na Allah subhanahu wa ta'ala da tausayi da jin ƙai irin na Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Yarda alayhi salam ya ci gaba da cewa man qara'a fi shahr Ramadan ayatan min kitabillah azza wa jalla kana kaman khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur. Wato duk mutumin da ya karanta aya ɗaya kawai a cikin wannan wata na Ramadana, aya alqur'ani guda ɗaya, wato komin wato rashin yawan wannan aya ɗin, za mu ga alqur'ani ya tattare waɗansu ayoyin, za mu gan suna da tsawo, suna da yawa, waɗansu matsakaita, waɗansu kuma za mu ga cewa bai fi kalma biyu ba ga baki ɗaya wato an gama aya ɗin.
Masha Allah. Haka ne. Haka ne.
To saboda haka kowace ce ma daga cikin irin waɗannan ayoyi ɗin, bawan Allah subhanahu wata'ala ya karanta ɗaya daga cikin irin waɗannan ayoyi ɗin a cikin wannan wata, to Allah ta'ala zai ba shi ladan wanda ya sauke alƙur'ani a cikin wani wata ɗin ba wannan wata ba, wato kana kaman khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur.
Wanda ba Ramadan ba.
Wato Allah subhanahu wata'ala zai ba shi ladan wanda ya sauke alƙur'ani a wani wata ba watan Ramadana ba.
Na'am. Amma wannan garaɓasa tana da yawa.
Yawwa. To saboda haka shi sa wancan hadisi da muka karanto na Imam Jafar Sadiq yake cewa likulli shay'in rabi'un wa rabi'ul qur'ani shaharu Ramadan.
Masha Allah.
To kaga waɗannan hadisai da suka biyo baya duk yana fassara mana shi wancan hadisi ne, wato yanda ya zama na cewa aiki za ka yi ɗan kaɗan a cikin wannan wata, amma Allah subhanahu wa ta'ala zai baka lada, ya baka lada mai yawan gaske.
Sai wato ninninka lada ake yi kenan.
To yawa ninnin lada ake yi. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari a cikin shi wannan littafi ɗin dangane da abin da ya shafi shi wannan littafi ɗin, wannan wa irin littafi ne. A cikin suratul Isra aya ta 9 Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana yana cewa inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cewa lallai tabbas wannan alkur'ani ɗin yana shiryarwa zuwa ga abu Mafi tsayuwa, mafi daidaituwa, wato hanya mafi daidaituwa, mafi tsayuwa.
Na'am.
Sannan kuma yana yin bushara ga mumunan da suka yi ayyuka wato nagari, cewa wani irin bushara yake musu? Cewa lallai suna da lada mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Anna lahu.
Shi sa za mu ga wannan aya ɗin tana da wato fassara da kuma wato hadisai da za su iya fassara mana ita wannan aya ɗin.
Na'am.
Shi sa hadisin manzo mai tsira da aminci yana da tsawo hadisi ɗin, amma mun ɗauko iya wajen da yake shine abin da muke buƙata dangane da abin da ya shafi ita wannan aya ɗin. Shi ma ya zo a cikin Usulul Kafi ne wannan hadisi ɗin, juzi na 2, shafi na 599. Manzo mai tsira da aminci yana yin bayani ne akan Alkur'ani, yake cewa wa huwa dalilu yadullu ala khairi sabilin. Wato shi Alkur'ani wato jagora ne da yake yin jagoranci zuwa ga hanya mafi alkhairi. Shi sa Allah ta'ala yake cewa yahdi lillati hiya aqwam, wato yana shirewa zuwa ga hanya mafi dacewa, hanya wacce take miƙaƙƙiya, hanya wacce take wato madaidaiciya, hanya wacce take mafi dacewa da za ta ɗora mutum ya ya kamata a ce ya yi rayuwar shi, ya ya kamata a ce ya bautawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Hiya aqwam. Na'am.
Sannan wani hadisi ɗin shi ma na Imam Ali alaihi salam a cikin littafin shi wato Nahjul Balaga, littafi da aka tattara maganganu ne waɗansu daga cikin maganganu na Imam Ali alaihi salam a ciki, yake cewa shi kuma huɗu ba yake yi dangane da abin da ya shafi shi Alkur'ani, yake cewa ayyuhan nasu innahu manistan saha Allah wifiqa wa man ittakhadha qawlahu dalilan hudiya lillati hiya aqwam.
Na'am.
Ka gani? Wato yake cewa ya ku taron mutane, duk wanda ya ji nasihar da Allah subhanahu wata'ala yake masa, Allah subhanahu yake cewa to ya samu dacewa.
Ƙwarai kuwa.
Idan muka duba wannan magana ta Imam Ali alaihi salam, a ina Allah ta'ala yake magana shi? Za mu ga cewa Allah ta'ala ba shi da wani littafi a doron duniyan nan a littafin ƙarshe, duk da yake akwai littafai da suka gabaci Alƙur'ani, amma za mu ga cewa shi Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala akwai inda ya kira shi yake cewa muhaiminan alai, wato shi Alƙur'ani ya yi haimana, wato shi Alƙur'ani ya tattare dukkan abin da littafan da suka gabata suka zo da shi, sannan kuma da ƙari, sannan kuma ya fi su.
A cikin Alƙur'ani. Haka yake.
To saboda haka duk inda Allah subhanahu wa ta'ala yake yin bayani, to idan muka duba za mu ga cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake bayanin shi a cikin littafin shi ne Alƙur'ani. Shi yasa Imam Ali yake cewa duk wanda ya wato ji nasihohin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa, wannan nasihohin sun zo a cikin ayoyin Alƙur'ani ne, sai dai waɗansu abubuwan da ba a rasa ba, wanda za mu ga cewa akwai hadisi na ƙudsi wanda shi ma wahayi ake wa manzo mai tsira da aminci, amma shi ba Ƙur'ani ba ne. To saboda haka yake cewa ya dace duk wanda ya ji nasiha ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin mai masa nasiha, kuma ya amfani da wannan nasiha ɗin, to ya dace. Sannan ke cewa man ittakhadha qawlahu dalilan hudiya lillati hi aqwam.
Na'am.
Duk mutumin da ya wato riƙi magana ta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala ya ce mu yi kaza, ya yi wannan kaza ɗin, Allah ta'ala ya ce kada mu yi kaza, muka ƙi yin wannan kaza ɗin, to yake cewa wa man ittakhadha qawlahu dalilan hudiya lillati hiya aqwam. Duk wanda ya riƙi wato abin da ya shafi maganganu na Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin jagora, a matsayin abin da zai bi, to ya shirya ga hanya wacce take mafi dacewa, ga hanya wacce take wato mafi tsayuwa, ga hanya wacce take mafi shiryawa, in ji Imam Ali alaihi salam.
Na'am. Na'am.
To saboda haka ita wannan za mu ga cewa idan muka ɗauki wannan magana wato lillati hi a ƙawam ɗin nan, za mu ga abin da yake nufi wato daidaituwa, wato ta yanda mutum Bai takaita ba.
Na'am.
Wato Alkur'ani yana shiryawa ne ba hanya wacce take bata kai ga yadda ya kamata ba, ko kuma a ce ta wuce wajen da ake buƙata.
Na'am.
Wato abu yake tsaka-tsakiya, wato baka takaita ba, sannan kuma baka wuce gona da iri ba kamar yadda ake faɗa.
Na'am. Sannan kuma baka gona da iri ba. Na'am.
To wannan kalma kenan ta wato aqwam, lillati hiya aqwam.
Na'am.
To saboda haka ta ɓangarori daman gaske, idan muka ɗauki abin da ya shafi ɓangarorin wato zamantakewa, ko abin da ya shafi ɓangarori na abin da ya shafi tattalin arziki, ko abin da ya shafi wato ɓangarori na menene zai tafiyar da wato rayuwar mu ta yau da kullum, ana buƙatar wane ne zai zama shugaba, ana buƙatar su wane ne za su kula da aiki kaza, ana buƙatar su wane ne zai zama cewa alhakin kula da kaza yana wajen su. To idan aka koma zuwa Alƙur'ani, za a ga irin waɗannan wato abin da ya shafi wato koyarwa ta Alƙur'ani, me ya kamata mutane su yi domin su samu wato rayuwarsu ta inganta a nan duniya kenan, sannan kuma su yi rayuwa irin wacce Allah da manzo suke so, wato irin wannan rayuwa ɗin wacce ta dace da mutuntaka. Alƙur'ani duk yana koyarwa zuwa ga irin waɗannan wato abin da ya shafi waɗannan lamura ɗin. To saboda haka shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa yahdi lillati hi aqwam. Alƙur'ani ta kowane ɓangare muka ɗauke shi, ta ɓangaren zamantakewar mu ne ko kuma ta ɓangaren abin da ya shafi wato bautawa Allah subhanahu wataala, to za mu ga cewa lallai littafi ne wanda yake yana koya mutum yadda ya kamata ya rayuwa irin rayuwar da Allah subhanahu wata'ala yake so bawa ya irin wannan wato rayuwa ɗin. To saboda haka wani hadisi ɗin duk dai ina fassara mana waccan aya ɗin ce.
Na'am.
Manzo mai tsira da aminci a cikin Kafi ɗin da yake cewa alƙur'anu hudan min ad-dalalati wa tibyanun min al'ama. Wa yake cewa shi Alƙur'ani, in ji manzo mai tsira da aminci, yake cewa shi shiriya ne daga abin da ya shafi wato bata, sannan kuma yana bayani ga abin da ya shafi wato makanta. Wato idan aka ce makanta a nan, ba yana nufin makanta irin ta ido ba, wato makanta na zuciya, na rashin basira, inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana a cikin littafin cewa shi wato makanta ba ana nufin makanta ba irin ta wato mutum a ce yau yana da larura ta rashin gani.
Na'am.
A'a, wato makanta ake nufi ta zuciya, ta yadda mutum yana cikin wato ɓata bai san yana cikin ɓata ba, ko kuma a'a ya san yana cikin ɓata ɗin amma bai iya yi wa kanshi faɗa, ya iya wa kanshi wato faɗa ya zama na cewa ya fito da kanshi daga cikin wannan ɓata ɗin ba.
Na'am.
To saboda haka shi Alƙur'ani yana bayyana wa idan abu bai dace ba, Alƙur'ani yana yin bayani cewa wannan abin bai dace ba, zuwa ga abin da ya fi dacewa. Da Alƙur'ani yana ɗaukan wannan abin, wato wannan shine abin da ya shafi wato babban saƙo da yake cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Shi sa kamar yadda ya zo a cikin wato wannan kenan ta wancan ɓangare ɗin. Amma ta ɓangare na wato wani ɓangare kuma za mu ga shi Alƙur'ani ƙila wani zai iya cewa ai littafi ne aka saukar da shi ba wannan zamani ba, an saukar da shi a can wani zamani wanda yake kai bai waye ba. Wato wani in aka yi wayansu daga an yi magana Alƙur'ani, abin da suke ɗauka suna gani wani abu ne wanda yake yanzu ba zamanin shi ba ne.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To saboda haka dangane da haka shi ma akwai amsa. Wato idan aka yi magana Alƙur'ani, waɗansu suna gani wani abu ne wanda yake na mutanen da ba su waye ba, ya za ka zo kana yin magana akan Alƙur'ani? Ai wannan wani abu ne wanda aka saukar da shi a da can tun lokacin manzo mai tsira da aminci, kuma ya riga ya ci wato yayin shi. A yanzu ba yayin shi ake ba. Yanzu zamani ne na wayewa, zamani ne na ƙere-ƙere, zamani ne na ci gaba. Idan ana magana akan ƙere-ƙere da wayewa, saboda haka ma kada a sa magana Alƙur'ani, wanda kuma ba haka ba ne.
Na'am.
Shi sa za mu ga cewa a cikin tafsirin Ayyashi, wato hadisi na Imam Jafar, wato Imam Bakir alayhi salam, yake cewa law annal ayata iza nazalat fi qaumin thumma mata ulaika alqaumu matatil ayatu lama baqiya min alqur'ani shay'un, walakin alqur'ani yajri awwaluhu ala akhirih ma damat as-samawati wal ard wa likulli qaumin ayatun yatlunaha To wannan ruwaya ɗin tana da tsayi, amma iya inda muke buƙata ya zama na cewa mun ɗauko.
Na'am.
Yana faɗa ɗaya daga cikin wato almajiran shi cewa shi Alƙur'ani wato ya taƙaita da wani zamani ne ba tare da wani zamani ba.
Na'am.
Sai ke ce masa da a ce haka ne, Alƙur'ani muna da sababi na saukan ayoyi, waɗansu daga cikin ayoyi.
Na'am.
To amma mafi aksarin sababin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ba yana nufi kawai tana aiki akan wannan sababin ba ne kawai.
Na'am.
Shikenan wato aikinta ya ƙare. Idan Allah wani ya yi wani abu, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai saukar da aya akan wannan me hukuncin wannan bawan Allah ɗin a lokacin manzo mai tsira da aminci. To in aka yanke wannan, ya zama na cewa an bayyana hukuncin da ake buƙata a daidai wannan lokaci, to ba yana nufin fa shikenan ita wannan aya ta gama aiki ba. Kawai yanzu kawai sai dai mu karanta ta ba tare da mun iya aiki da ita ba. Imam Jafar, Imam wato Bakir alayhi salam yake cewa ba haka ba ne. Da a ce haka ne, to da ita ma aya ta riga ta mutu kenan, wato ta daina aiki. Da Alƙur'ani da ayoyi da dama daga cikin shi, to da ba su wanzu ba, da ba su kawo yanzu ba, da shikenan aya ɗin shikenan ta daina aiki.
Na'am.
Sai yake ce masa walakin alqur'ani yajri awwaluhu ala akhirih ma damatis samawati wal ard. Yake cewa Alqur'ani yana nan, yana nan yana aiki kamar yadda ya aiki akan waɗancan mutanen da aka saukar da Alƙur'ani suna nan, to haka zai ci gaba da yin aiki ga mutanen da suke zuwa a baya matuƙar sammai da ƙasai suna nan.
Na'am.
Na?
Watan dai matuƙar ba alƙiyama ba ne ta tsaya.
Yawwa, matuƙar ba ƙiyama ba ce ta tsaya, to Alƙur'ani yana nan. Duk mutanen da suka zo, to Alƙur'ani yana nan yana aiki a kansu. Sannan kuma ba kawai hukunce-hukunce ba, a'a, idan a lokacin da aka saukar da Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala zai ce mutane kar su zama masu yin kasala, su zama masu ƙoƙari wajen dogaro da kansu, ya zama masu ƙoƙari masu fita suna nemo wato abincin da za su ci, ko kuma a samo da kansu ci gaba yadda za su yi rayuwa cikin mutunci. To za mu ga cewa har a kowane zamani wannan ayar da tana nan.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Cewa mutane su zama cewa sun samo wa kansu mutunci, sun samo wa kansu da menene zai kawo ci gaba a rayuwarsu.
Na'am.
Idan aya ta sauka tana bayani akan irin wannan a lokacin manzo mai tsira da aminci, to wannan aya tana nan tana amfani har lokacin da Allah subhanahu wataala zai tashi wannan duniyar.
Na'am, to akramakallah kenan a bayananku bil khulasa dai, shi dai karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan wato yana daga cikin muhimmin abu wanda ɗan adam ko na ce wanda shi musulmi zai zanto ya lazimta a cikin shi wata ɗin.
Na'am. Na'am. Yawwa. Yawwa, yana da wato shi sa na kawo wannan wato shimfiɗa ɗin.
Na'am.
Wato aka ce kowane abu yana da kaka, amma menene kaka Alƙur'ani? Shine watan Ramadana.
Watan Ramadan.
Sannan kuma ba kawai shi Ƙur'ani ana so mu karanta shi ba ne kawai shi kenan. Hadafi na saukar da Alƙur'ani ba kawai kawai a karanta shi ba ne, a yi amfani, a yi aiki da abubuwan da umarnin da suka zo a cikin Alƙur'ani. Shi sa Imam Rida alaihi salam yake cewa lam yuj'al li zamanin duna zamanin.
Na to akramakallah, da yake yanzu za mu je hutun rabin lokaci.
Na'am. Na'am.
Muna fatan za ku ci gaba da ainihin waɗannan gwalagwalan bayanan da ku ɗauko idan muka dawo dai insha Allah.
To insha Allah yau.
To masu kallon mu masu girma, muna neman afuwanku saboda lokacin ya ƙare yanzu za mu je hutun rabin lokaci insha Allah. Muna fatan za a kasance tare da mu har ya zamto mun je mun dawo insha Allah. To masha Allah, masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa hutun rabin lokaci. Yadda akramakallah ya koro gwalagwalan jawabansa kuma sai ya zamto lokaci ya yi mana halinsa. To insha Allah akramakallah, za mu so Ku ɗaura mana daga yadda ku tsaya a bayaninku insha Allah.
Na'am. Na'am. To dama muna karanto abubuwa, wato hadisai wanda suke wato fassara ne dangane da waccan aya ɗin da makaranta cewa inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Na'am. Ya hadi lillati hiya aqwam.
Wato sai makaranto hadisai masu yawa wanda yake wannan hadisai ɗin suna mana bayanin abin da ya shafi, wato suna ƙara fito mana da ma'anar aya ɗin, wato me take nufi ita aya ɗin. To sannan sai ya zamana cewa kuma muna bayani ne akan wato abubuwan da yake a ƙwaƙwalen waɗansu daga cikin mutane, cewa shi ƙur'ani kamar wani littafi ne wanda yake ya keɓanci mutanen da, wato kamar littafi ne wanda yake bai dace da wannan zamani da muke ciki ba.
Ma'ana zamaninsa ya wuce.
Zamaninsa ya wuce, kawai ya keɓanci lokacin da aka saukar da shi ne wanda suna rayuwarsu wanda yake ba irin ta yanzu ba, wayewa irin ta yanzu.
Na'am.
Wanda Alƙur'ani ba haka ba ne. Wannan kuma albarkaci na wato hadisai na a'imma alaihimus salam, wanda yake asalin hadisai ne na manzo mai tsira da aminci, wanda yake nuna cewa lalle ba haka ba ne.
Na'am.
Imam Rida alaihi salam yake cewa lam yuj'al li zamanin duna zamanin, wato Alƙur'ani ba littafi ba ne da aka keɓance shi da wani zamani ya zama na cewa ya keɓanci da wannan zamanin da ya zo baya, wato shi Alƙur'ani ba shi da wani amfani, ba haka ba ne.
Na'am.
Wato shi Alƙur'ani a kowane lokaci, a kowane zamani, matuƙar sammai da ƙasai suna nan, to Alƙur'ani shi ma yana nan. Sannan kuma shiriya da wato shiryar da take ciki, wato a kowane lokaci ana mutane suna buƙatar wannan shiriya ɗin wajen abin da ya shafi tsara rayuwarsu ta yau da kullum, sannan da kuma ya za su bauta Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce su a wannan duniya ɗin, wanda kuma bai halicce su kawai kara zuba ba, sai zama cewa ya aiko musu annabi, kuma ya aiko wannan annabi ɗin wato da littafin da zai koya musu ya za su yi rayuwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato shi Alƙur'ani kada ya zama na cewa wai mun ɗauka kawai shi yana koya mana yadda za mu yi mu'amala da Allah subhanahu wata'ala ne, ya za mu bauta wa Allah.
Ko kuma mu ɗauka cewa ya keɓanta ne da mutanen da suka rayu a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Yawwa, yawwa.
Na'am.
To shi Ƙur'ani ba haka ba ne.
Na'am.
Wato abin za mu iya raba shi wato gida uku. Ko dai a ce na farko ya keɓancu da zamanin da aka saukar da shi, zamanin manzo mai tsira da aminci, na farko kenan.
Na'am.
Ko kuma mu ce a'a, bai keɓanci da wannan zamani ɗin ba. Wato an saukar da shi a wancan zamani ɗin, amma a wannan zamani ɗin kawai idan ana magana akan Ƙur'ani, ana magana ne kawai akan abin da ya shafi hukunce-hukunce kawai, ya za ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Kawai shi ne abin da Alƙur'ani, amfanin Alƙur'ani a wannan zamani ɗin, wanda yake ba haka ba ne. Ko kuma a'a, a ce shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake ba ma a buƙatar shi yanzu gabaki ɗaya. Ba kawai yanda za a bauta wa Allah, ba kawai ya shafi ɓangaren ibada ba ne, a'a, har ɓangaren ibadan ma ba a buƙatar shi. Sannan waɗansu maganganu wanda yake ba hukunce-hukunce ba da suka zo a wajen a cikin Alƙur'ani, shi ma yanzu ba a buƙatan shi, ba na wannan zamani ɗin ba ne. Alƙur'ani ba haka ba ne. Na farko ana buƙatan shi a kowane zamani, kuma ko duk abin da yake cikin Alƙur'ani ɗin, abin da ya shafi ibadunmu da abin da ya shafi wato zamantakewanmu da abin da ya shafi wato abin da ya shafi menene zai kawo mana ci gaba a rayuwarmu.
Na'am. Da mu'amaloli.
Wato Ƙur'ani ya yi nuni, Allah subhanahu wataala akwai ayoyi burjik da suke yau ta ɓangaren abin da ya shafi mu'amalolinmu na yau da kullum.
Watan ɓangaren mu'amalat kenan. Na'am.
Wato Ƙur'ani wato akwai ayoyi da daman gaske wanda suka nuna haka, wanda yake da mutane za su koma zuwa gare shi, za mu ga cewa lalle za su waraka ga abubuwan daga matsalolinsu da daman gaske. Shi yasa nan wato wannan hadisi din shi ma na manzo mai tsira da aminci a cikin Wato wani littafi Makatibul A'immati alaihi salam na Ahmad Miyanji yake cewa la yuftahul khaira illa bihi.
Na'am.
Wato shi Alkur'ani ba a wato duk wani alkhairi da za a buɗe zai zama mabuɗin wannan alkhairi ɗin, za mu ga sai da Alkur'ani. Wannan wato ɗaya daga cikin maganganu na Imam Ali alayhi salam.
Na'am.
Wala tukshafu zulumatu illa bi masabihi. Wato duhu ba a yaye duhu, ba a kawo haske a cikin duhu sai da hasken Alkur'ani.
Na'am.
Shi Alkur'ani kenan.
Shi Alƙur'ani kenan.
Wato a nan aka ce duhu duk wani abu wanda yake bai dace ba, ba kawai wannan duhu da muke gani da idanuwanmu ba kawai shine za mu ce masa duhu.
Na'am.
Ba shine duhu ba. Jahilci duhu ne.
Shi ma duhu ne.
Talauci shi ma duhu ne.
Duhu.
Ƙazanta duhu ne.
Duhu ne.
Rashin ci gaba duhu ne. Rashin zaman lafiya duhu ne. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Waɗannan gabaki ɗaya duk masadiq ne na duhu.
Na duhu.
To saboda haka idan ana so a samu waraka daga cikin irin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, to a ga dadewa Alƙur'ani.
To a dawo ma Alƙur'ani.
Fihi tafsilun wa tausilun.
Masha Allah.
A cikin shi akwai rarraba lamura da kuma isarwa ga hadafi da yake kai mutum ga zuwa wato samun ci gaba da rayuwa mai kyau.
Na'am.
To wannan a taƙaice kenan abin za mu iya cewa wanda yake albarkacin wannan wata na Ramadan, wato watan Ramadan ya zama na cewa mun ƙara riƙe wannan littafi wato hannu biyu wajen karanta shi da yin tunani wato tadabburi a cikin shi da ɗaukan wato darussa da suke cikin shi da kuma ƙoƙarin wajen aikata waɗannan darussa ɗin a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan a taƙaice kenan.
Na'am. Wato akramakallah, Alƙur'ani yana da rawan da yake takawa a cikin rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, ta ɓangaren ibadat nashi ne, ta ɓangaren kasuwancin shi da kowane ma'amala.
Na'am. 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 Sosai.
Da mutane za su dawo zuwa Alƙur'ani, to da sun sama duk warakan abubuwan da ke damunsu.
Lallai wannan haka ne.
To masha Allah.
Na'am.
To akramakallah, shi wannan shiri wanda sabon shiri ne wanda takensa shine Ƙur'ani da rayuwa.
Na'am. Na'am.
To za mu so mu san cewa a shi wannan shiri ɗin
Na'am.
ina ya fi mai da hankali
To, alhamdulillah, daga jin sunan wato Ƙur'ani da rayuwa, wato zai mai da hankali ne akan abin da ya shafi rayuwarmu mu 'yan adam a doron ƙasa gabaki ɗaya.
shiri ɗin da rayuwa.
Wato za mu iya cewa tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu, kama da ya samuwar mutum, ya ake samar da ya Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum. Tunda me yasa na ce haka? Saboda shi duk wani canje-canje da aka gani mafi aksari a wannan rayuwa ta duniya din, saboda ita wannan rayuwa, wannan duniya din, Allah subhanahu wa ta'ala wato ya halicci mutum a cikinta, a cikinta ne yake rayuwa zuwa wani lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya bawa kanshi sani.
Na'am.
To akwai wato canje-canje a rayuwar mutum ta yau da kullum tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi har zuwa lokacin da zai koma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan kuma akwai shi mutum mabuƙaci ne. To wannan buƙatuwar tashi da yake da ita ta wato a matsayin shi na mutum, yana buƙatar ya zama cewa yana da wayewa ta fuskan yi na samun ilimi, yana buƙatar ya zama na cewa inda yake ya samu ci gaba ta yadda rayuwar shi za ta zama mai sauƙi a zamantakewan shi, a gidan shi ko da maƙotan shi.
Na'am.
Maƙotan nashi kuma kala-kala ne, akwai na gida, akwai na wajen harkokin shi na yau da kullum, akwai maƙota a halin tafiya, duk ana samun haka.
Na'am.
To za mu ga cewa littafin Allah Alkur'ani, za mu ga cewa akwai abubuwa, akwai maganganu da daman gaske a cikin Alkur'ani, akwai ayoyi Wanda suke nuna mutum duk inda ya samu kanshi ya kamata a ce yayi rayuwa, rayuwa cikin mutunci.
Na'am.
To saboda haka shi wannan shiri ɗin Alƙur'ani da Rayuwa, za mu ringa duba cewa menene matsalanmu a ɓangare kaza a rayuwarmu. Ƙila za mu iya cewa yanzu misali nake bayarwa, muna da matsala ta rashin tsafta.
Na'am.
Alƙur'ani ya yi bayani akan abin da ya shafi ita tsafta ɗin.
Na'am.
Za mu iya ɗauko waɗannan, duba irin waɗannan ayoyi ɗin, mu tattaro su wanda suke da alaƙa da juna, ya zama na cewa mun zo mun yi wato karatu, mun yi bayani a kansu.
Bayani a kansu.
Wato zai zama cewa ba kamar wai tafsiri ba ne, misali kamar yadda muka saba tafsiri, wato tartibi, a ce yadda aka saba
Na'am. A zo a ja aya a fassara ta.
daga Fatiha zuwa abin da ya shafi Nasi, ba irin wannan ba ne.
Na'am.
Zai zama na ce tafsiri ne za mu yi, wato kamar bahasi ne, abu ne wanda yake in akwai wata matsala, akwai wani abu da ya kamata mu magana, za mu ga cewa Alƙur'ani me ya faɗa kan irin waɗannan abubuwa. Sai mu je gabaki ɗaya cikin Alƙur'ani mu ga cewa waɗannan ayoyi ne suke magana akan wannan. To sai mu tattaro waɗannan ayoyi ɗin, sai mu zama na cewa mun yi bayanin su, da ƙarshe mu fitar da wato sakamako da kuma darussa da suke cikin irin waɗannan ayoyi ɗin.
Wato kamar tafsiri maudu'i za a
Yawwa, yawwa, zai zama cewa tafsiri ne za a yi shi wato maudu'i wanda yake za mu ɗauki maudu'i guda ɗaya.
Na'am. Na'am.
Mu ce shi mutum ya Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da mutum. Akwai ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani wanda yake yawwa, ya Allah ta'ala ya samar da mutum, tunda za mu yi magana ne akan wato aiki na mutum, ayyuka na mutum, canje-canje da ake samu a rayuwar mutum.
Misali. Ko kuma kamar giba haka. Na'am.
To saboda haka yana da kyau shi kanshi mutum ɗin mu ga cewa mun tattaro irin waɗannan ayoyi ɗin da suke magana akan halittar mutum, wato mu bayani akan su.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Mu bayani akan wane ne mutum, saboda me Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum, da wace manufa ya halicce shi, ya zai kai ga wannan manufa ɗin. Akwai ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani wanda suka irin wannan bayani. Sannan za mu yi magana cewa shi mutum ba kawai ya samu kanshi ba ne cewa ya sauko daga sama. Akwai ta hanyar waɗansu mutane da ya zo ta ƙarƙashinsu, wato iyayen shi kenan. To sai muga cewa Alƙur'ani wanne irin bayani ya yi akan waɗannan mutanen da su ne dalilin zuwan shi duniya, wanne haƙƙi yake da shi akan wannan iyayen nashi. Za mu ga cewa Alƙur'ani ya yi bayani cewa haƙƙin ɗa a wajen wa, haƙƙin ɗa a wajen iyayen shi, wane irin tarbiyya ya kamata su bashi, wane irin kulawa ya kamata su bashi.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan idan sun bashi irin shi kuma a matsayin shi na wanda yana da mahaifa, wanne nauyi ne ya hau kan shi na haƙƙin wannan iyayen nashi. Za mu ga akwai ayoyi da suka yi magana akan haka.
Haka.
Wannan kamar abubuwa ne na farko-farko. Sannan kuma sai ya zama na cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum, akwai saɓani da yake da shi a matsayin shi na mutum tsakanin shi da mutane, wanda yake waɗannan mutane ɗin wato ‘yan uwansu ne. Kamar yadda magana wato hadisin Imam Ali alayhi salam yake cewa shi mutum imma akul laka fid din aw nazirul laka fil khalq.
Fil khalq. Na'am.
Wato shi ɗan adam ɗayan biyu ne, ko dai zama da cewa ɗan uwanka ne a addini, addinin da kuke iri ɗaya ne.
Dini.
Idan addinin da kuke iri ɗaya ne ba a rasa saɓani. Gashi addini iri ɗaya ake, addinin musulunci ake, amma akwai saɓani.
Na'am. Haka ne. Akwai sunna, akwai shi'a misali.
To yawwa, akwai saɓani. To Alƙur'ani ya ba mu wato mafita akan wannan saɓanin da muke da shi, ta yadda kada ya zama cewa saɓani ne da zai kawo mana wato rigima da rashin zaman lafiya, yawa rarraba tsakani.
Ko rarraba a tsakaninmu.
Wannan kenan. Idan aka kuma faɗaɗa abin, da'ira ɗin aka ƙara faɗaɗa ta, za mu ga cewa ƙila ba addinin mu ɗaya da wani ba misali. To tunda ba addinin mu ɗaya da shi ba, shikenan kuma wannan yana nuna cewa mu zo mu ta yin samun saɓani tsakaninmu? A'a, tabbas ɗan uwa ne na halitta, sannan kuma muna da wato buƙatuwa, muna da buƙata iri ɗaya da muka haɗa kan irin wannan buƙata ɗin.
Ɗan uwa ne na halitta.
Ya za mu ga cewa mun samo da kanmu mafita yadda za mu wato abin da ya shafi maganin wannan buƙatun namu da muke da shi A matsayin mu wanda Allah subhanahu wataala ya haɗa mu zama waje ɗaya. To kaga za mu iya tattaro irin waɗannan ayoyi ɗin da Allah subhanahu wataala ya bawa bayan shi mafita, ya zama na cewa mun yi karanta su, ya zama na cewa mun fitar da abin da ya shafi wato mafitanmu.
Na'am.
Wannan kenan. Sai abin da ya shafi shin ita wannan zamantakewa ɗin tamu menene yake kawo mana matsala zamantakewa tamu? Ƙila akwai abin da ya shafi kamar yadda ka faɗa ka ce akwai giba. Alƙur'ani ya yi bagana kan abin da ya shafi irin wannan giba ɗin. Sannan ƙila akwai abin da ya shafi akwai wani abu da yake damun mu a inda muke zaune. Shin saboda muna da saɓani na addini, ko kuma a'a addinin mu ɗaya amma muna da saɓani na fahimta, ko kuma a'a ba addinin mu ɗaya ba amma dai muna rayuwa a waje ɗaya.
Na'am.
Ya za mu kawo wa kanmu mafita akan wani abu da yake damun mu? Ƙila tsaro ne yake damun, ba mu da tsaro, ba ma iya yin bacci a gidajenmu wato cikin nutsuwa, mu samu mu huta saboda gobe muna da aiki, irin waɗannan abubuwa ɗin.
Ko kuma
To ya za mu iya haɗa kanmu wajen da mu kawo kanmu wato mafita, mai maganin abin da yake damu?
Ko fita kasuwanni yana
Yawwa, irin waɗannan abubuwa ɗin. Ko kuma a'a ba wannan ba, ƙila muna da fama da rashin tarbiyya na yara da muke tare da su ko na matasa.
ko na matasa.
Shin Alkur'ani Allah subhanahu wataala wace irin mafita ya ba mu? Da akwai irin waɗannan abubuwa ɗin. To saboda haka kamar yadda muka faɗa muka yi bayani, wato ta dalilin wato abin da ya shafi maganganu na a'imma alaihi salam cewa ba a keɓance shi da wani zamani akan wani zamani ba. Wato shi Alkur'ani idan muka duba za mu ga Alkur'ani gabaki ɗaya rayuwa ta mutum ne gabaki ɗaya.
Na'am.
To saboda haka kenan muna buƙatan irin wannan tafsiri ɗin, wato ya zama tafsiri.
Shi yasa akwai ayan da take cewa ma farratna fil kitabi min shay,
Na'am. Yawwa. To saboda haka muna buƙatan Alkur'ani a rayuwar, muna buƙatan irin wannan tafsiri ɗin. Duk da yake ba ina nufin cewa wancan tafsiri da ake yi tartibi a karanta tun daga farkon Alkur'ani zuwa ƙarshen shi ba yana nufin cewa ba shi da amfani ba ne, yana da amfani.
har zuwa nasu.
Amma sai dai idan muka duba za mu ga cewa bai cika ba wa maudu'i wato tattaro maudu'i guda ɗaya ya bayani akan shi ba. Saboda shi Alkur'ani za mu ga cewa ayoyin sun a rarrabe suke. Aya za ta fara magana akan kaza, amma ba za ka ga cin gaban wannan magana ɗin sai ka koma wata aya ɗin.
Haka ne.
To saboda haka shi yasa za mu ga cewa mu a yanzu muna buƙata ya zama na cewa mun tattaro irin waɗannan ayoyi ɗin. Idan muna da matsala, muna da wata matsala muna so magance wannan matsala ɗin, to muna buƙatar irin waɗannan ayoyi ɗin mu tattaro su wanda suke magana akan irin wannan matsala ɗin don mu samu mafita akan abin da ya shafi wato rayuwarmu. To saboda haka wannan shine abin da zai wato shi wannan bahasi namu zai fi ba da zai mai da hankali ba zai mai da hankali ba.
Sai fa mai da hankali.
Shine wato asasi, shine tushe, shine dalili, shine dalilin da yasa za mu yi wannan wato wannan shiri namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu da lafiya, ya ba mu kuma dama, ya mana muwafaka, ya zama na cewa ya ƙara buɗa mana ƙwaƙwalwarmu da ƙirazanmu, ya ƙara mana haske a abin da za mu karanta, domin ya zama na cewa mun iya yin bayani daidai gwargwado ba tare da wato mun faɗi abin da bai dace ba, ko kuma a'a ya zama na cewa mun faɗi wani abu wanda yake wato ra'ayinmu ne, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi ba, ba abin da manzo mai tsira da aminci ya fassara mana shi wannan Alkur'ani ba, ko kuma wani daga cikin a'imma alaihi salam. Wannan shine abin da za mu mai da hankali akan abin da ya shafi shi wannan shiri din.
Na'am. To akramakallah, za mu so mu san hadafi ko manufa na Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da shi wannan Alƙur'ani din.
Na'am. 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 Na'am.
Menene hadafi?
To shi wato hadafi na saukar da Alkur'ani, idan muka duba a cikin Alkur'ani ɗin, wato ba zai yiwu a ce mun tafi wani abu daban ba wajen gano hadafi na saukar da Alkur'ani. Dole ne a cikin Ƙur'ani ɗin za mu koma A nan za mu ga ayoyi da daman gaske wanda suke nuna mana cewa me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin shi Alƙur'ani. Akwai ayoyi da daman gaske, wato amma a taƙaice za mu karanto irin waɗannan ayoyi ɗin ya zama na sha maga menene dalilin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan Alƙur'ani ɗin.
Na'am.
Wanda wato gane shi wannan hadafi ɗin wato yana buƙatan wato a san fassaran Alƙur'ani ɗin, a san me ayoyin wato suke wato nuni zuwa gare shi, suke shirya zuwa gare shi,
ko suke magana a kai,
yau suke magana a kai. Sanin haka shine zai ba wa duk wanda zai yi bayani akan Alƙur'ani ya gane wato me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin shi. To saboda haka kai tsaye za mu koma zuwa ga Alƙur'ani ɗin mu ga wato me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafi ɗin. Shin kawai ya saukar da shi ne don mu karanta shi, mu yi ƙira'a kala-kala,
ko kuma don mu ji ƙissosin da suke cikin shi,
yawwa, ko mu ji ƙissoshi da suke ciki, ko kuma a'a mu zo mu masa mu ringa ƙirƙiro ƙira'o'i kala-kala muna karantawa,
ko kuma mu dinga yin musabaƙansa.
Yawwa, kaga waɗannan duk abubuwa ne wanda yake za mu ga cewa a cikin Alƙur'ani za ga ba za ka iya fitar da aya da take nuna haka ba.
Na'am.
Amma za ga mafi aksari za mu ga cewa mun fi karkata irin waɗannan abubuwa ɗin. Wato ma'anoni da abin da Alƙur'ani yake tattare yake ɗauke da shi, ba mu cika mai da hankalinmu wajen irin waɗannan abubuwa ɗin ba. A'a, mun fi mai da hankalinmu wajen irin abubuwa wanda suke ƙawa ne, wato kwalliya ne, mun fi mai da hankalinmu a wajen.
Na'am.
Amma idan Ƙur'ani ya ce ka yi ƙoƙari ka zama mutumin kirki, kuma zama mutumin kirkin nan ga hanyoyi da ya tsara idan kana so ka zama mutumin kirki waɗannan hanyoyi za ka bi, to za mu ga mafi aksarinmu mutane ba mu cika mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa ba.
Na'am.
A'a, mun fi son mu ji ƙira'a mai daɗi. Wannan shi ma da dama-dama, wani ƙira'a mai daɗin ma ba ruwan shi da ita.
Haka ne.
To amma koma menene dalilin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alƙur'ani? To a nan akwai ayoyi masu yawan gaske kamar yadda muka faɗa, wanda yana da kyau mu koma waɗannan ayoyi ɗin don mu ga me yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafin shi Alƙur'ani, wanda yake zai yi kyau ya zama na cewa an haska mana wannan shafi ɗin, shafi na 30 ne, kuma Suratul An'am, wato littafi bugu na Uthmani. A cikin Suratul An'am Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labari dangane da abin da ya shafi shi wannan wato littafi ɗin na Alƙur'ani, aya kuma ta 19 a cikin Suratul An'am.
Na'am.
To idan za a iya haska mana, za a haska mana. Allah subhanahu wata'ala farkon aya ɗin yake cewa da manzo mai tsira da aminci, qul ayyu shay'in akbaru shahada. To qulillahu shahidun baini wa bainakum. Inji Allah, inji manzo mai tsira da aminci, wato manzo mai tsira da aminci da mushrikai wanda ba su imani ba, manya-manyan mushrikai na Makka suna tambayan manzo mai tsira da aminci wai wane ne zai zama shaida tsakaninsu da manzo mai tsira da aminci akan cewa shi annabi ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. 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 Wato suna neman shaida.
Yau suna neman shaida. To manzo mai tsira da aminci wanda yake zan fassara aya din, amma sai yake ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balag. Cewa a nan shi wannan wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balag, Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mun wahayi na wannan littafi ɗin domin me? In yi muku gargaɗi da kuma wanda Alƙur'ani ɗin ya isa gare shi.
Na'am.
Wato an sauka, wato ɗaya daga cikin hadafi na saukar da Alƙur'ani shine in muku gargaɗi.
To akramakallah, dai lokacin mu saura minti 1.
Na ba matsala.
Na'am.
Tunda abin yana da ci gaba.
Na'am.
Duk inda lokaci ya kare za mu ɗora insha Allah.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balag. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya mun wahayi na wannan alqur'ani din domin me? In muku gargaɗi cewa ku ji tsoron Allah, ku daina bautar wani Allah, da kuma duk wanda ya zo wanda ƙur'anin ya same shi.
Bautan gumaka. Na'am. Wa man balaga kenan.
To man balaga, da kuma wanda alƙur'anin ya same shi. To kaga a wannan aya ɗin za mu iya gani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littafin shi alƙur'ani saboda me? Ya zama wato littafi ne wanda yake nuni, wato wanda yake littafi ne wato na yin gargaɗi.
Na'am. To akramakallah, dai gashi kuma lokacin ya yi mana halinsa.
Na'am.
Insha Allah.
Ba matsala insha.
To masu kallon mu masu girma, muna fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Ƙur'ani da Rayuwa. Duk da dai yanzu akramakallah ya ɗauko bayanai kuma sai ya zamto lokaci ya mana halinsa. To muna fatan za a ci gaba da kasancewa da mu a kowace rana irin wannan ta Lahadi domin sauraron ci gaban shi wannan shiri ɗin insha Allah. To a nan ne za mu ƙarƙara shiri ɗin da ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. To masha Allah, yanzu lokacin ku ne masu saurare, za a iya turo mana da saƙo ko kuma a kira mu kai tsaye. Amma lokacin da za mu tafi hutu, akramakallah ya kasance yana yin bayani kuma sai ya zamto lokacin mu ya ƙare. Yanzu zai ci gaba mana da yin bayani, amma idan ku turo saƙo ko kuka kira waya, to akramakallah zai amsa tambayan ku insha Allah. To akramakallah, za ku iya ɗaura mana daga yadda kuka tsaya.
Na'am, muna magana ne akan waccan aya ɗin.
Hadafin na Alƙur'ani.
Hadafin sauka Alƙur'ani. Sai zama na cewa kuma lokaci ya yi.
Ya halinsa. Na'am.
To idan muka duba a cikin wannan aya ɗin, manzo mai tsira da aminci na cewa wa uhiya ilayya hazal qur'an li unzirakum bihi wa man balag. Wato an mun wahayi na wannan alƙur'ani ɗin ne saboda me? Na yi gargaɗi, na muku gargaɗi. Wato in kuna kan wani abu, kuna yin waɗansu abubuwa wanda ba su dace ba, to in gargaɗe ku in ce wannan abun bai dace da ku ba.
Na'am.
To amma a farkon aya ɗin, manzo mai tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala.
To na'am, akramakallah, akwai wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akramakallah, barka da warhaka.
Yawa, kana tare da Alhaji Abu ne daga Talatin Mafara, Zamfara.
To Malam Alhaji Abu, fatan kuna lafiya, an sha ruwa lafiya?
Lafiya lau, ina yi maka barka da shan ruwa da kai da babban bako mai jawabi.
To godiya muke.
Muna amsawa.
Muna amsawa.
Wannan sabon shiri mai albarka.
Na'am.
Na'am.
Allah shi taimake ku da wangane da wannan al'amari da kuka ɗauko.
To ilahi ya rab.
A haskaka zukatan al'umma dangane da karatun Alƙur'ani. Ina kuma malam ya kwaɗaitar da al'umma dangane da karanta Alƙur'ani mai tsarki, ya faɗi wasu fa'idoji da musulmi suke samu suna karanta shi.
Na'am.
Shi ne nake son kiran da malam ya yi, don wannan shiri mai albarka ne sosai. Malam ya yi ma al'umma bayani, ya kwaɗaitar da su, a ja hankalin su. Faɗa masu malam ya waɗansu fa'idoji da zuciya take samu ko rushi in yana karanta Alƙur'ani cikin wannan wata mai alfarma da ma bayan wata.
Na'am. Na'am.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda haka ina ma malam barka da zuwa wannan shiri. Allah ya taimake ku, Allah shi ɗauki darajojin wannan tasha mai albarka.
Amin, amin, amin.
Amin, amin, gode, Allah saka da alkhairi, mun gode.
Mun gode, Allah saka da alkhairi da wannan gudunmawa.
Insha Allah.
Yawa.
Na'am.
Kuma akramakallah dai
Na'am, a tashi lafiya.
To
yana jin ku.
Na'am.
amin, amin, mun gode sosai.
To insha Allah mun gode da ba da wannan gudunmawa ɗin.
Na'am, na'am. Tashi lafiya.
Allah saka da alkhairi, kuma akramakallah da ya ji ku, kuma za a ci gaba da shi wannan shiri din kamar yadda aka fara.
Insha Allah.
Na'am.
Na'am. To kaga
To akwai wani ma akan layi, akramakallah, mun ƙara samun bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar wanda yake kan layin, kamar ko network ya ba shi matsala.
Eh, haka ne.
Haka za mu iya ci gaba, akramakallah, kafin ya ƙara dawowa.
To, Kaga a farkon ayan suke cewa manzo mai tsira da aminci yake ce musu, Allah subhanahu wataala ya ce masa ka faɗa musu qul ayyu shay'in akbaru shahada.
Na'am.
Wato menene, wato wace shaida ce tafi girma akan cewa suna tambayan manzo mai tsira da aminci suka taru cewa
To akramakallah, mun samu bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Masha Allah.
Na'am.
Na'am.
Yawwa. Kuna magana da Shahida Hassana ce daga Gudu.
To malama Shahida, barka ku da wannan lokaci. Fatan kuna lafiya.
Yawwa. Lafiya kalau alhamdulillah, da fatan kun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, fatan an kai azumi lafiya.
Muna yi wa malam barka da wannan lokacin.
To muna amsawa.
To, Akramakallah na amsawa.
Muna muku barka da yawa.
Insha Allah, Allah ta'ala ya ƙara basira kuma Allah ya ƙara ɗaukaka. Gaskiya wannan maudu'i ne mai matuƙar amfani gaskiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
To masha Allah, ilahi alhamdulillah. Akramakallah, muna godiya.
Ilahi A gaishe mana da malam sosai.
Na'am, amin.
A ƙarshe kuma yana addu'an Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da malama ya ja man kwanan su.
Amin, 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 Mun gode.
To ilahi ya rabbal alamin. Amin amin.
Allah ya ɗaukaki Alwilaya TV Hausa.
Mun gode sosai.
Amin. Allah saka da
To godiya muke, Allah saka da alkhairi da wannan gudunmuwa din, Allah saka da alkhairi, mun gode. Insha Allah. To akramakallah.
Na'am.
Sai kun ɗauko bayani kuma sai mu bako. Domin insha Allah duk dai a cikin shirin ne.
Yawwa.
Na'am.
Suke cewa ya zaka ga zama annabi, wato kul ayyu shay'in akbaru shahada.
Akbaru shahada.
Yawa, ya zaka ka zama annabi alhalin ba wani wanda yake ya wato ya yadda da abin da kake.
Na'am.
Wato ba wani wanda ya tabbatar da abin da kake.
Na'am.
Hatta da Yahudawa da Nasara mun tambaye su.
Na'am, to mun ƙara samun bako.
Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar shi ma network ɗin shi ba shi da ƙarfi. Assalamu alaikum. To ina ga za ku iya ci gaba saboda bai yi connecting.
Yawwa. Haka ne, suka ce hatta da Yahuda da Nasarawa mun tambaye su, amma ba su tabbatar mana da cewa maganar da ka zo da ita cewa kai annabin Allah ba.
Na'am, to mun ƙara samun bako a karon kana.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To lallai dai baya connecting har yanzu.
Sosai.
Ba ma jin shi bakon namu.
Haka ne.
Na'am, akramakallah.
Hatta suke Yahuda Nasarawa mun tambaye su, su wannan mushrikai na Maka mun tambaye su akan abin da masani da suke da shi a cikin Attaura da Injila, amma ba wani ba su tabbatar mana da cewa kai annabi Alhalin Allah subhanahu wataala yana ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum.
Dawa da Nasara. kai annabi ba ne. Na'am. Haka, na'am.
Sun san manzo mai tsira da aminci kamar yadda suka san 'ya'yansu.
Na'am, to mun yi bako. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
Na'am.
To malam, barka dai.
Akaramin kallahu, kuna magana da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzo.
To Malam Muhammad Al-Amin, barkanmu da wannan lokaci.
Muna maka barka Na'am.
Fata an sha ruwa lafiya.
Akaramin kallahu.
Na'am.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Muna kuma ce da farko Allah ya kara wa annabi daraja.
Amin amin.
Amin amin
amin amin.
Kuma Allah ya bawa mai alfarma sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky lafiya, kuma Allah ya cika mai burin shi.
Ilahi ya rabbal alamin.
Ilahi amin, amin,
Ilahi.
Kuma isar mana da gaisuwa wajen Shek da Allah. Muna farin ciki da wannan maudu'i da aka ɗauka.
To akaram kalla yana jin ku kuma shi ma yana amsawa.
Muna amsawa, Allah saka.
Lallai malam, sako yana isa zukatan muminai.
Insha Allah.
Fatan mu kawai Allah ta'ala ya yafe kurakuran mu, Ya karɓi ibadunmu ɗan kaɗan ɗin nan.
Insha Allah.
Allah ya tsarkake mana niyya. Kuma Allah ta'ala ya haɗa kan 'yan uwa musulmi na duniya, kuma Allah ya haɗa kan 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky.
To, amin, amin.
Duk wanda suke kawo matsala a cikin wannan tafiyan, Allah ta'ala ya shiryar da su, in ba masu shirya ba ne Allah ya kawo da su.
To
Amin.
Kuma Allah ta'ala ya tashe mu a tutar manzon rahama Muhammad da Ali
ilahi amin. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah ya sa albarka, malam tashi lafiya.
To alhamdulillah, mun gode sosai akramakallah, kuma shi ma yana godiya, kuma sun ji bayananku dai insha Allah.
Suke cewa waɗancan ɗin ma
A cikin littattafansu Yahudawa da Nasara
ba wani abu da yake nuna cewa kai annabin Allah ne.
Na'am.
To shine Allah subhanahu wataala yake ce masa ka faɗa musu shi menene ya fi, wace shaida ce tafi girma? Shine qul ayyu shay'in akbaru shahada.
Akbaru shahada.
Wanne abu ne ya fi girma? Aka ce da manzo mai qulillahu shahidun baini wa bainakum. Ka ce musu Allah shine shaida tsakanin ni da ku.
To akramakallah, muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To dai shi ma dai.
Na'am.
To shi ma dai ya yanke. Ya ce ma. Na'am.
Ka gane ko Allah shine mafi wato shaida tsakanin da ku cewa ni ne annabin Allah. Sannan kuma ga Alƙur'ani, wanda littafi wanda yake ba a taɓa yin wani littafi kamar shi ba.
Na'am.
Yadda Allah subhanahu wataala ya tsara littafi ɗin da ma'anonin da suke cikin shi, hatta da sa'ad Taura da Injila da suka gabace shi ba su kai Alƙur'ani tsari ba.
Haka ne.
Wato duk abin da ya zo a cikin waɗancan littafai sai ya zama na ce Alƙur'ani ya zo da su a bisa tsari, Har ma fiye da ƙari.
har ma fiye da su. Na'am.
Sai ya zo ba kawai annabtan manzo mai tsira da aminci ko Alƙur'ani ya ambata ba.
Na'am.
Hatta da annabawa da suka gabace shi.
Na'am, mun yi baƙo.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, akramakallah.
Ka gane ai?
Na'am.
To sai ya zama na cewa ba kawai annabtan manzo mai tsira da aminci ko kuma sunan manzo mai tsira da aminci ko siffofin manzo mai tsira da aminci kawai Alƙur'ani ya zo da su ba. Sai zama cewa ya ambaci annabawa masu yawan gaske.
Haka ne.
Kuma ya yi bayani akan rayuwarsu yadda wato da'awarsu ta kasance.
Na'am.
To kaga sai zama cewa waɗannan abubuwa suna nuna gaskiya Alƙur'ani cewa daga wajen Allah subhanahu wata'ala suke. Ba manzo mai tsira da aminci ba ne ya yi mai ya ƙirƙire shi ya rubuta da hannun shi.
Na'am.
Tunda mai akwai kissoshi a ciki ai.
Akwai.
Wanda manzo mai tsira da aminci lokacin baya raye, bai rayuwa da waɗannan mutane ɗin ba. Amma ga kissoshi a cikin Alƙur'ani, kuma littafin da manzo mai tsira da aminci shine mai shine aka aiko da shi, aka aiko aka bashi.
Wanda ya zo
Ya zo da su wato tare da cikakken bayani, babu raki babu ƙari. Wato duk abin da kissa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani wato gaskiya ne.
Na'am.
Inna haza lahuwa laqasasul haqq.
Haqq.
Wato kowace kissa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani za mu ga cewa kissa ce wacce take tana tabbatar da gaskiyan abin da ya faru.
Na'am.
Ta yayin a lokacin da waɗancan littafai da suka gabaci Alƙur'ani za mu ga cewa akwai abubuwan da aka jirkita, wato an harrafa su, Sun ɗauki abin da ya musu daidai da ra'ayinsu.
An harrafa su.
Amma Alƙur'ani ya ambaci waɗannan kissoshi ɗin wato yadda suke. To wannan babban dalili ne da ya kamata a ce su Yahudawa da Nasara sun yi imani da manzo mai tsira da aminci, amma sai zamana cewa mafi aksarinsu ba su imani da manzo mai tsira da aminci
Haka ne.
Ba su imani da manzo mai tsira da aminci ba. Saboda me?
To ga wani saƙo ya shigo mana.
Na'am.
Yake cewa salam, ina ma Malam Salihu da mai gabatarwa gaisuwa, Allah ya haɗa mu da alkhairan watan Ramadan. Saƙo daga Alhaji Awwal Gabari. Allah ya ƙara ma Malam Zakzaky lafiya da iyalinsa. To ilahi amin.
Na'am.
Malam ya saurare ku kuma ya ji saƙonku, Malam Awwal Gabari. Na'am.
To ka gani wannan kenan.
To sai manzo mai tsira da aminci yake ce musu, ya ci gaba da faɗa, to uhiya ilayya hazal qur'an li unzirakum bihi wa man balag. To kaga in muku wa'azi ku da kuke a yanzu, in muku gargaɗi akan wannan mummunan ɗabi'a da kuke kai na bauta wa wani Allah ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, wannan ba abu ne mai kyau. Allah ta'ala ana kaɗaita shi da bauta, shi kaɗai ake bautawa. So da ku daina wannan shirka da kuke yi.
Na'am.
To sannan wa man balaga, da kuma wanda ya zo ba a lokacin da aka saukar da Alkur'ani ba, ko kuma a'a baya tare da manzo mai tsira da aminci, amma saƙon Allah subhanahu wata'ala ya je gare shi, shi ma ƙur'ani zai zama mai wa'azi gare shi. Kuma a nan ba yana nufin kawai wato har abin da ya shafi wato fassara Alkur'ani, tarjama Alkur'ani, in mutum ko da bai iya karanta Alkur'ani ɗin ba, za a ce masa Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza da yaren shi. Ba lallai sai wanda yake balarabe ba. Shi Alkur'ani littafi ne na kowa da kowa.
To saura dai minti 2 ya zanto mun karkare shirinmu na yau.
Na'am. Shi Alkur'ani littafi ne na kowa da kowa, bai keɓanci manzo mai tsira da aminci da mutanen manzo mai tsira da aminci wato Larabawa. A shi manzo mai tsira da aminci Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi ne zuwa ga me? Ga dukkan mutane. Inni rasulullah ilaikum jami'a, wato ni ma'aiki ne na Allah subhanahu wata'ala zuwa ga wato zuwa gare ku gabaki ɗaya.
Watan gabaki ɗaya mutanen duniya.
Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullah ilaikum jami'a.
Na'am.
Wato kaga ya ayyuhan nasu gabaki ɗayan mutane.
Nasu a ce na.
Ni wato ma'aiki ne, ɗan saƙo ne na Allah subhanahu wata'ala zuwa gare ku gabaki ɗaya. To kaga anan sai zama na cewa duk wanda Alkur'ani ya je masa an riga an yanke masa hanzari.
To akan makalla lokacin namu ya riga da ya ƙare.
To insha Allah.
Muna fatan a zama na gaba sai ya zamto mun ɗaura daga yadda muka tsaya.
Insha Allah.
To masu kallon masu girma, muna yi muku fatan alkhairi tare da ƙara sanar da ku cewa shi wannan shiri ɗin zai ci gaba da zuwa muku don ranar Lahadi a cikin wannan wata mai albarka, tare da ma bayan shi watan Ramadan ɗin insha Allah. To a nan ne muka kawo shi ƙarshen shiri ɗin na wannan lokaci. A nan ne muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.